Barka da zuwa.
Sannu fa maman Aisha. Kwana da yawa, ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya ibada kuma?
Lafiya ƙalau.
To sannu mu je.
Sannu. Amma mama Aisha, mun taɓa haɗuwa da ke, amma na kaman baki gane ni ba.
Wallahi gaskiya ban gane ki ba.
Mama Ahmed ce, saurayin Aisha.
A'a, to sannu da zuwa, sai yanzu na ɗau fuska.
Allah sarki.
A ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi, sannu.
Sannu da zuwa. Yawa.
Magana ce nake ji wai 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 wai. Ni kuma gaskiya ba na yarda da magana. Sai na zo na gane wa idanuna, na ji wa kunnuwa na san yadda zan yarda da magana. Wai shin da gaske maman Aisha an yi wa Aisha mijin aure?
Eh, haka ne, an yi mata mijin aure.
Ahmed ne zo ya same ni, itare ne zo ya same ni ke gaya min wannan magana. To shine kuma kin san Ahmed da Aisha sun daɗe suna soyayya. Kuma Ahmed ya yi wa Aisha wahalhalu kala-kala, ya kashe mata kuɗaɗe da yawa. Shine to muka rubuto duk kuɗaɗen da Ahmed ya kashe wa Aisha. Muka ce to bari mu kawo muku ku biya mu. Gashi.
To
Kika buɗe tsakiyar zaki.
na gani kuma har da kuɗin zance. To ai kuɗin zance ba shi a cikin wannan, bai kamata a ce da yana cikin wannan ba. Saboda ba don komai ba, kuɗin da ya ba mu na sa rana, na ganin waye, na menene, duk shi za a biya shi da sadakinsa. Amma maganan kuɗin zance tsakanin shi da yarinya ne. Saboda shi ma ta ya ɓata mata lokaci, ta tsaya ta ɓata lokacin ta yi zance da shi, kuma wannan kuɗin zance tsakanin shi ne da ita, ya bata ne kyauta ba rubutai ba. Amma wanda ya kawo na sa rana, na gaisuwan uwa da waye-waye duk da ya biya, wannan za a biya shi insha Allahu. Kuma duk da haka wannan takarda da na karɓa, kin san ni kaɗai ba zan iya yanke hukunci a kansa ba. Dole ina da na gaba da ni, sai na je na kai musu maganan da suka yi ko kuma abin da suka yanke hukunci a kai, zan neme ki sannan in sanar da ke a cikin al'amarin, kin ji.
To, Mama Aisha, kamar da kika faɗa, kika ce kina da na gaba da ke, ki ba su wannan takarda ki musu bayani. Duk abin da suka ce sai ki kira ki sanar da ni, amma fa mu gaskiya har kuɗaɗen zancen da ya bata. Saboda Ahmed baya ba Aisha ƙananan kuɗi, duk zancen da za su yi, kuɗaɗe masu yawa yake dumbula ibata. Don haka mun komai da komai muke so a biya mu.
A'a. To shi kenan.
Sulhu muka zo nema.
Ba komai.
Kawai a kira ma ba mu kuɗaɗen da aka kashe shine kawai magana.
To ba matsala, godiya muke.
Barin je to. To sai an jima.
To sai an jima.
Ba fa wani rigima ba ne ba dai kawai.
A'a ba ai ba a ce komai ba ai, ba matsala, ai shi rayuwa idan mutum ya nemi abu idan ba a samu ban kaga kana da buƙatar wani abun ka zaka nema kuma za a baka, wani kuma yakan iya ce yafi, amma mu ba yafiya muke buƙata ba, za a iya biyan sa ba, wannan ba wani abu ba ne.
Neman sauri yawwa. Eh. To ba komai, Allah ya baki ta gari shine addu'a.
Godiya muke. Amin ya Allah, Allah haɗa kowa da rabon sa na alkhairi, amin.
Karban sana'a alheri. Amin.
Ki gaida gida.
To gida ya.
Yadda mutum ba zai auri ƙanwarsa da suka fito ciki ɗaya ba, to haka nan ba zai auri yarinya wacce suka sha nono ɗaya ba.
الحيض
Mala ya ce abin da ake kira da haila
هو الدم الخارج بنفسه.
shi wani jini ne haila da yake fitowa da kankin kansa daga jikin mace, ba fito da shi ake ba, shi ne yake fitowa da kankin kansa.
Ba wani abu za ta sha don jinin ya zuba ba, da kansa izuba, haka Allah Ubangiji ya halitta su.
Min qubli.
Yana fitowa ne ta jikin farjin mace.
Man tamil al'adata.
Amma fa sai matar da ta kai matsayin isa yin al'ada.
Fi muddati.
Iyakacin shi wannan jini
15 yawma.
Iyakacinsa gaba ɗayansa baya wuce kwana 15. Idan mace tana yin haila, tana yin kwana 3, nan ne ike irin nan wajen shi ne ke rikitar da maza da kuma rikitar da mata. Sharaɗi na farko, duk miji shi ya kamata ya kula da haƙƙin matarsa dangane da abin da ya shafi jinin haila. Duk barnar da za ta yi abin da ya shafi jinin haila, in ba ta kula da shi tana gyara kamar da shari'a ta ce, laifinsa ne. Saboda haka misali tana yin kwana 3 a jinin hailata, ran nan aka samu jinin hailan nan sai ya wuce da ita, ya kai kwana 5 bai ɗauke ba. To haila take yi, sunanta mai haila, ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi sallah ba, mijinta ba zai je wajenta. Dan kada ɗauka cewa iya kwana 3 na kawai shikenan. In dai wannan jinin yana zuba na haila, idan ta kai kwana 10 misali bai tsaya ba, ta kai kwana 12 bai tsaya ba, ta kai kwana 13 bai tsaya ba, ta kai kwana 15 bai tsaya ba, to babu na 16. Don haka idan ta ga ya zo a kwana 16 nan, to ba jinin haila ba. Saboda haka sai ta yi wanka, jinin yana zuba, ta yi sallah, jinin yana zuba, ta je wajen mijinta, jinin yana zuba. Wannan jinin ya zama dammul mustahab, ya zama jinin ciwo. Saboda haka ba sunanta mai haila ba. Za ta ɗauki alkur'ani, za ta je aikin maka, za ta yi ɗawafi, komai za ta yi. Dan kada a samu matsala, mutum yana da wannan jahilci, bai sanar da matarsa ba, kuma bai bata ta je makaranta ta sani ba, a riƙa saba Allah. Shi na abin tsoro.
Assalamu alaikum. Akarmakallahu.
Wa alaikum salam.
Barkan ku dai. Akarmakallahu. Barka dai.
Malam, yaya aka yi ka shigo makaranta haka a guje? Kana haki, menene ya faru?
Wata mas'ala ce akarmakallahu, dole nan a makaranta na ji wannan karatun. Akwai karatu da aka yi wancan karan. Na kiyaye, sai na ji a cikin karatu kana magana cewa idan mutum biyu suka sha nonon uwa ɗaya babu aure a tsakaninsu. To sai na tunani akan wannan, sai na ga cewa na taɓa ganin ko kuma yana nema ya faru a nan makota. Shine na zo in gaya maka.
Ai ko shakka ba, in dai an samu da waccan da wannan sun sha nono ɗaya, ba kuma sai na lalle na iyayensu ba, wata mata ce daban ta sha da wannan, ta sha da wannan, ko uwar wannan ta shayar da wancan, ko uwar waccan ta shayar da wannan, to tsakanin wannan yarinyar da wannan saurayi babu aure har abada.
To alhamdulillah akarmakallahu, abin ya zo kan gaba. Wannan abin yana nema ya faru a nan gidan Hajiya Ramatu. Akwai ɗanta Khalid, akwai kuma Aisha wacce aka ɗauko daga wajen mahaifiyarta bayan rasuwar mahaifiyarta, sai aka kawo ta gidan, take a zaune a gidan. To sai Khalid ɗin ya ce yana son ta, zai aure ta. To da aka zo sai abin ya zama kamar wata hayaniya, daga baya sai aka gane cewa ta shayar da wannan yarinyar lokacin da mahaifiyarta ba ta da lafiya kafin rasuwarta, ta shayar da tana karama. Yau to shine sai aka gaya mata, to hajiyar abin ya riga ya fito ya bayyana. To shine nake so in tabbatar wannan abin dama shi nake so in samu.
Ka je ka gaya mata lalle wannan aure a dakatar da shi, domin idan aka haɗa wannan auren kamar mutum ne aka bashi ƙanwarsa ta cikinsa ya aura, zaman da za a yi kenan.
A'a akar mukallawo, ni idan na je na gaya mata za ta ga kamar da wata manufa a raina, ko kuma saboda alaka da abokina Ahmad shine zai aure yarinyar, kamar shiryo abin nai, ko kuma da wata manufa na je na yi bincike akan abin. Shine sai dai in baka ita a waya sai ku yi magana da ita ka gaya mata gaskiya. Au, tashi lafiya. Tashi lafiya.
Sati 2 da naje na samu maman Aisha, na yi mata bayani, na miƙa mata takarda. Ta ce dan suka gama tattaunawa za su kira ni. Amma da za su kira ni kenan su biya mu kuɗin mu. To shiru. Shiru kake ji, ba labari, ba waya, ba komai, ba sako, ba ɗan aike, ba komai. Sai Suka ce idan suka tattauna za su kira ni, shiru nake ji har yanzu ba amsa tsakani da Allah. Wani irin abu ne?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Umma, ina yini? Ina gajiya, ya gida?
Lafiya ƙalau, lafiya ƙalau.
Alhamdulillah. Ai gudu na sha. Titi na tsallaka, ina waiwaye waiwaye na tsallaka titi.
Muna nan muna ta tattauna matsaloli wallahi da idame mun gaya maka.
Ake tattauna matsaloli? To na san wannan matsalolin da kuke tattaunawa bai wuce abin da idame mu, wanda ni abin ya fi damuna, ina tunanin akan ka.
Shi sa
Kwarai kuwa, zuwa ne ana ta magana, saboda ku ce alhamdulillah.
alhamdulillah.
Zuwa ne ana ta magana, a ce wannan, a ce wannan, abin yana ta damuna a gida, sai na samu wani bakin zare dan ƙarami, sai na ja shi na fara dashi, i girma i girmama. Ka san menene? Umma, kin san menene? Zuwa aka ana cewa wai ana tunanin mahaifiyar Khalid ta taba shayar da Aisha lokacin da mahaifiyar Aisha ba ta da lafiya. To da na ji wannan, umma ba abin mamaki ba ne, zai iya yiwuwa an aikata hakan, saboda kin ga relation ne, ƴan uwansu ne. To sai na ce to wannan abin in samo gaskiyar abin.
Haka fa.
Muna zuwa sai aka samo abin ya faru, saboda haka gari yanzu an fara ɗauka, wasu sun sani wasu ba sani ba. Wallahi umma, wannan abu ya faru. Kai wallahi ba aure. Alhamdulillah.
Kana nufin dai wato dai a taƙaice dai Aisha da Khalid sun sha nono ɗaya kenan.
Ƙwarai kuwa.
Kaga a musulunci ma babu aure tsakaninsu.
Ƙwarai kuwa, tare suka sha, alhamdulillah wallahi.
To kaga magana aure ma babu shi a cikin musulunci a tsakanin.
Ba aure sai dan mutum jahili ne ko ya ɓoye gaskiya.
Ai alhamdulillah, amma na ji daɗin wannan magana, alhamdulillah.
Yawwa.
Ƙarya ta riga ta ƙare.
Ƙarya ta ƙare.
Ai ƙarya Khalid ta ƙare.
Alhamdulillah.
Duk wani cika baki da ike ina wani tunkana ina wani waye, wato ina da wata manufa. A koye shi yasa aka kawo Aisha gidan nasu. To ƙaryarsu ta ƙare.
Wallahi tallahi. Har wani tinƙaho yake yana wai na ɗauki nauyin karatun ta, yana cewa wai ai ni na ɗauki nauyin ciyarwar ta, shayarwar ta, na ɗauko ta na kawo ta a gidanmu.
Eh.
Ashe duk ba dan Allah i ba, ashe da wata manufa.
Kai mun gode wallahi Allah, kin gani ba mu dama haƙuri yana da rana.
To yanzu ƙarya ta ƙare.
Ai duk
Bori ya karɓo ka, wallahi ƙarya ta ƙare.
yayi a banza.
Wallahi umma, alhamdulillah mu.
Yana da wani mugun manufa a zuciya.
Eh, ashe akwai manufa umma. Wallahi umma da manufa ashe i wannan abin. To gashi manufar ta ƙare, zai gane ba dan Allah i ba.
Ai yanzu ma shi kenan Aisha ta zama taka Hamid, ka kwantar da hankali.
Dama da gida gida ma ku ce musu komai ba kawai.
Zo mu je mu gaya wa duniya, zo mu je mu gaya wa
Kuje, bishi kuje, duk kowa ma iji.
Na gode.
Ai magana aure ma babu tsakanin Khalid da Aisha. Ai kunya ta zama tasu da Aisha ma mama Aisha da take daure ƙarya gindi. Ai duk sun ji kunya.
Kai kuwa aka ka jiyo wannan labarin mara daɗi haka?
Wannan al'amari ba ɓoyayyen al'amari ba ne, kuma ni da na ji ɗan ƙishin ƙishin ɗin zancen, na je na samo a inda tushen zancen ike, sai ne wa Allah godiya. Saboda shi irin wannan al'amari kamar da cin amana a tsakanin Khalid da Ahmad. Ya ɗauko ta ya kawo ta gidan iyayensa a matsayinsa na uwarta, kamar ya taimaka mata, ya ji kan mareniya, kamar jin kan mareniya eh, kuma sai i dawo daga baya ya shigar da soyayya ya ce yana son ta. To kin ga wannan abun kaman ya san wancan abun itaki. To shine da na ji wannan abun nace to da in bar shi ko in je in gaya musu in ce kar ai aure tsakanin Khalid da Aisha, akwai wata shayarwa da ta shiga tsakani. Sai nace to bari in fara zuwa duniya in gaya wa jama'a tukunna, idan zancen ya dinga yawo a gari kowa isa ne, to sannan ya dawo kunnen su, sannan ba yadda za su yi, dole su fito su faɗi gaskiya, ko ita mahaifiyar ta ji tsoron Allah ta fito ta faɗi gaskiya, akwai shayarwa babu aure. Kin ga za ta koma wajen Ahmad kenan.
Kai kana tabbacin cewar hakan ya faru?
Ai ba aure, an yi bincike ya shayar da ita. Idan mahaifiyar tasa za ta faɗi gaskiya, akwai shayarwa tsakani babu aure.
Kai dai ko dan dai Ahmad dai abokinka ne shi yasa.
Ban yi amfani da dangantaka tara take tsakanina da Ahmad ta abota ba. Wannan abun kuma ko akwai wannan dangantakar, ai tunda kaman an shigo masa da wani abu soke ba dan yanayin rasuwa ko yanayin gari ko yanayi da ake ciki ba, da tuni auren su bai riga ya kan kama ma an wuce gurin ba, amma ya zo ya shigo da soyayyarsa aka ture duk abin da aka san ya kai mata aka miyar. Kin ga ya kaman abun tutse ne. To mu gara da aka yunwa halin kowa ya fito, wallahi gara da aka yunwa.
Gaskiya mu dai ba mu yarda da wannan ba. Gaskiya dan sai mun yi bincike tukunna mun gano gaskiya a al'amari.
Wannan abun ma ya faru tabbatacce ne, kawai ki je ki nazari ki addu'a, mu haka yayi wannan abun yayi alhamdulillah.
Haka dai ka ce mu dai kam sai mun ga abin da ya ture ma buzu naɗi tukunna. To, dama wannan maganar da gaske ne? Ta, yanzu an raba Khalid da Aisha kenan? Allah ya kiyaye.
Lala bai gida.
Wai ya na ga ka je ka da ita kuma haka.
Ai tunda na tafi take wani ci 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 ci, shi sa na ce to bari in dama da ita magana.
Eh to ka san a wannan abu. Eh, ina tunanin tana ake samun likin ɗinta. Eh to amma ba wannan ba.
Likin take ko? Eh.
Ka san me ya kamata ni?
Me faru?
Ka bar mun motar nan zuwa gobe. In gobe ka zo insha Allah ta normal.
Zuwa gobe? Sha'ani ba na son abin da ai ta zuwa je ka da je ka da je ka dawo. Shi isa wallahi.
A'a ni fa ban so daman ka tafi da ita ba ɗazun nan.
Ba matsala kake gani?
Insha Allah. Sai yadda ga ma na yi a can.
Aha.
Na ɗan tsaya ne na ɗan taɓa wancan motar ne. Sai kuma na ji wani abu. Wai a ce ina nan bayan mu. Eh, akwai wata yarinya da aka yi wani gidan Scarlett mawaƙin nan.
Eh, ɗan riko ce a gida.
Lalle sun dage sai sun haɗa su aure da ita. Kuma da aka yi bincike ashe ma da shayarwa tsakaninsu.
Kuma za su yi abu a jahilci. Ai ya kamata a tsaya a nutsa, a tsaya a duba.
Ita mahaifiyarta sai ya kamata faɗi gaskiya.
Gaskiya ita ya kamata ta tsaya ta yi wannan, in ba ka ba su yi abu cikin jahilci sai ka ce ba ilimi.
Ka san mutane kowane mutum akwai yanayin saransa. Ba wannan ba. Yanzu ka bar mu motar nan ɗin.
To bari in baka kiɗin dan Allah da Annabi a daure a duba a wannan, ba na son abin da ya ta je ka da matsala da sauransu.
Amma kaka damu. Zan yi ƙoƙari yayin.
To shikenan, ba matsala. Godiya nake, bari in fitar din sai mun yi magana. Okay, na gode.
Ah, me ne na ganka ka shigo haka a firgice, me ya faru?
Haba amma daga waje nake fa. Duk inda na je in na wuce a waje dariya ake mun, duk inda na wuce ana mun dariya. Ni ban san me dalili ba, sai yanzu nake jin wai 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 ana gaya mun cewa wai yarinyar da nake so Aisha da aka ta gidan nake son aura, wai kin shayar da ita. To ni kawai in ma gaskiya ni magana nake so, ni kawai gaskiyar lamari nake so, kawai ni ki ga min ni mai gaskiyar lamari.
A'a, kaga lokacin da baba ta bata da lafiya. Da dadewa na ga idan na bata yarinyar za ta wala, ƙarshen ta ita kanta yarinyar tana iya mutuwa, shine na ɗauko ta na riƙe ta. Amma kuma ba Aisha ba ne, yadda ɗin cance da ta rasu. Yasu ce. To ma Aishan yaushe Aishan kwanan nan ta kusa da ƙarshe? Eh? Kaga ka fita hanyar magana mutane, mutane da zarar sun ga abin arziki zai wakana ma mutum sai su kawo hasada da bakin ciki akai. Ina ruwansu da wannan maganan? Ni ina ruwansu banda gulma da kini bibi. Eh? In za ka rabu da maganar mutane, ka rabu da maganar mutane, kana ji na ko?
Amma ba haka ba ne ai. Ai dole ne, ai dole ne raina ɓaci. Ina jin irin wannan maganganun da ake faɗa. Ai dole yana ɓaci ai.
To ai ko dole da maka, ai wannan ba wani maganan ji ba ne. Sai ka zo ka same ni, me wani zaka daga ma kanka hankali? Dan Allah ka wuce mu tafi dan Allah.
Gashi akramakallahu a gaya mata.
Salamu alaikum. Eh, ba shi ba ne. Wannan Malam Ino ne yake magana. Eh, dangane da abin da ya shafi ɗaurin aure da za a haɗa, imma dai ɗanki ne ko ƴarki ce za ku yi wannan auren. To wannan auren fa bai inganta a musulunci ba.
Yawwa.
Dalili shi ɗanki ko ƴarki sun sha nono ɗaya da wanda za ku haɗa auren. Saboda haka ba daidai ba ne. Lalle wannan aure a dakatar da shi. A'a, ni dai iya abin da shari'a ta faɗa shi na gaya miki. Saboda haka a dakatar da wannan aure. Salamu alaikum.
Yawwa.
To Hajiya kin yi shiru, ke baki ce komai ba kuma kin sun kui da kai Hajiya, menene ke faruwa ne?
Wato abin da ya sa na kira ku shi Khalid, malamai sun kira ni sun min nasiha, kuma na zauna na yi tunani sosai mai tsawo. Na gane cewa kai da Aisha ba aure tsakaninku, ba don kuma ba Aisha ce na tuna na shayar.
Haba Hajiya. Ai tun wuri ya dace ki gaya mana wannan magana din. Sai yanzu kuma ke karki manta fa na zo na same ki. Na ce miki Hajiya ga abin da yake faruwa a waje, kika ce min ba ita bace.
Eh, ita ce na shayar lokacin da mahaifiyarta ba ta da lafiya. Saboda haka ba za mu bi son zuciya mu saba ma Allah ba akan abin da ya ce. In je in ɓoye wannan magana in kwanta akan kabari na in kasa bacci, in kasa zama ba.
Mama ni fa kika
Ba zai yi ba, garan gaya muku gaskiya.
Mama ta nake anti kika ce ba ni ba.
Ai na yi bincike ne ni kaina sosai, na duba na duba na zauna na yi tunani mai zurfi, na gane cewan ke ce. Saboda haka ki je ki auri wancan da yake son ki da aure, shi kuma Khalid ya je nemi wancan da yake so ya aura ya aura.
Kuma kin san fa me illa su Hajiya, sai da so ya kama mu tsakanin da yarinyar nan sannan za a raba mu. Haba.
To ai shi so ɗin nan shiga yake, tunda ya shiga kuma kana da yadda za ka yi ka cire shi. Tunda ya riga ya shiga ai sai ka cire. Kar ka manta.
Amma mama me yasa ba a faɗa tun da farko ba sai yanzu kuma?
Ba faɗa tun daga farko ba, ni ma na ba bincike aka tsaya ake ba, ai dole aure sai da bincike. Za ta shi aure ne haka nan gaba gadi? Ai ba zai yiwu ba, kuma kar ka manta mu musulmai ne ba kafirai ba. Kuma ba za mu yi abin da zai saba ma addinin musulunci ba. Dan me muna matsayin musulmai ga ka'ida ga gaskiya sannan mu je mu saba mu ce wai mu bi son zuciya, to wallahi ba zai yiwu ba. Yanzu na riga na gane gaskiyan cewa ita aka shayar, saboda haka ba aure tsakaninka da ita, sai dai ka je ka nemi wata matan ka aura, ke ma ki je ki nemi wani mijin ki aura. Na dai
Hajiya tun wuri
Ba mama dai.
gaya miki.
na zo na same ki na ce miki sai ki gaya min.
Na gaya maka lokacin ban fahimta ba, yanzu ne na gane, na bincika, ni ma na gane cewa lallai Aisha ce shi yasa. Saboda haka haƙuri za ku yi.
Hajiya gaskiya
Ke haƙuri za ki kawai ki wuce mu tafi, wuce mu tafi ɗaki.
gaskiya akwai matsala wallahi.
Wuce mu je mu je mu je mu je mu je.
Allah. Gaskiya Hajiya wallahi da matsala. Na rantse da Allah sai dai ayi haƙuri. Amma sai da aka bari soyayya ta shige ni sannan wal raba ni da ita. Wanda ma ki koma ki tunani kai wallahi baki shayar da ita ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Albarka. Assalamu alaikum.
Dole sai na gaisa da kai?
Ashe kuma haka abu ya faru.
Na me?
Allah ya kiyaye. Zuwa ne daman jajanta maka, Allah ya kiyaye gaba.
Na munafunci?
Ba munafunci ba ne, zuwa ne kawai jajanta maka a matsayin dai muna tare kawai.
To in ba munafunci ba me kaka?
Shine dai kawai dai Allah dai ya kiyaye gaba kawai.
To bana buƙata kuma ka fita ka bar gidan nan.
Zan fita.
In dai ba da kuɗin tsoho aka sai gidan ba, ka bar gidan. Fita.
Na bar ka lafiya.
Kuma yanda ban aure ta ba wallahi ba za ka aure ta ba.